Wato squatting idan mace tana yi yana sa hips ɗinta ya fito da kyau kuma yana shaping mace. Ina motsa jiki, sannan kuma ina horar da mutane wurin motsa jiki. Ina squatting da tsuguni. Wato squatting idan mace tana yi yana sa hips ɗinta ya fito da kyau kuma yana shaping mace. Sannan kuma squatting yana yi shi ma na ciki sosai, na abdomen, cikin mace. Idan kina da tumbi, kina son tumbin ki ya ragu, kin rasa yadda zaki yi, idan kika zo kina yi kika jure yi, insha Allah ana ganin result sosai, yana yi sosai. Za ga cikin ki ya ragu, sannan kuma in kina da sit up ɗin ma, duk shape ɗinki za ga sun fito sun yi kyau, kuma cikin ki ya koma kin dawo normal. To ni gaskiya dama tuntuni ina ra'ayin haka saboda yana da kyau, yana sa ka ɗan keeping fit ɗinka.
Ina horar da masu koyon training haka, ina taimakawa wurin wasu abubuwa. Akwai mata da yawa sukan ɗan zo, sukan ɗan ji kunyan da yake muna da maza, muna da mata masu ba da horarwa ɗin. Kamar matan yanzu, though akwai matan aure, akwai 'yan mata za su zo su ce suna son irin hips ɗinsu ya ɗan buɗe, wasu suna son tumbinsu ya rage. So muna ba da squatting, muna ba da aerobics. Na kai shekara 7. Muna bayar da horarwa sometimes sau biyu haka ko sau uku a rana. So it depends yanda mutane suke zuwa ne. Sometimes yawanci wasu za su ce lokutan su da safe suke, suna da time ɗin safe ne, wasu sai su ce time ɗin yamma gare su, wasu sai su ce time ɗin rana. Amma mostly da safe ne, irin 7 to 8 ɗin nan dai da safe haka, sai kuma na yamma. Kuɗin is affordable, kowa zai iya biya insha Allah.
Abubuwan da na yi yanzu da press up, shi yana sa hannun mutum ya koma kamar wanda yake ɗaga ƙarfe, na ƙara ƙarfin hannu. Sai kuma wanda da sit up kuma yana fitar da tumbi, ko da mutum yana da tumbi, to idan mutum yana sit up, da yardan Allah zai ringa sauka mai. To amma in yana sauka zai ringa jin abun yana mai zafi, amma idan ya ci gaba, da yardan Allah zai ringa sauka. Sai kuma squat. Squat kuma yana sa ƙarfin ƙafa ne. Shi kuma idan kana squat yana sa ma ƙarfin ƙafa. Mafi yawa za ku ga 'yan ƙwallo ma su suna buƙatar wannan squat. To shi kuma yana sa waist, kuma yana kawo, yana ba da nan. Oromi shi kuma yana ƙara taimaka mutum, kamar mutum misali zai iya yin, yana da ciwon suga ko kuma wani abu mai kama da haka, to idan mutum yana yin oromis haka, to shi kuma yana ƙara mai lafiya da kuma yanayin jikin shi zai koma fresh haka, da kuma yanayin lafiyan da zai samu zai babbanta da wanda yake training. Domin shi training yana da kyau, kowane mutum ka fara yin training yana da amfani. Aƙalla a sati ya zama cewa kana yin training sau uku ko sau biyu, sauran kwanakin kuma kana hutawa.
Na daɗe ina yin wasan ɗaga ƙarfe saboda wasan ɗaga ƙarfe ya riga ya shiga raina sosai, wanda in ban yi ba bana samun jin daɗi kuma bana samun natsuwa da kwanciyar hankali. To akasi ma in ban yi ba ma raina yakan ɓaci. Ina ga na kai shekara 10 ina da wasan ɗaga ƙarfe. Da ina yin ƙwallo, to kuma ƙwallon da nake yi sai na ga bana jin daɗin ta akan abin da nake nema ba shi nake so ba. Gasan da na fara yi shine na dai ɗaga ƙarfen dai, saboda na je Para Games a Abuja, to shine na ci tagulla wasana na farko. To kuma yanzu kuma in Allah da yanzu ina nan ina shirye-shirye nan da January in Allah da kuma zan koma Delta, shi ma wasan ɗaga ƙarfe ne, don yanzu ina da rijista, ina da registration a National Camp a Abuja. Ta sanadiyan wasa ma ana samun abubuwa daban-daban, ba wai dole da ka dogara sai wani ya miƙa ma ba, amma dai kana ɗan yi, ko da ana baka kana ɗan yi, da ka ɗan rage pressure dai ɗan damuwa cikin mutane haka.
Shawarar da zan baku mata, matasa, everyone, har da tsofaffi da yara, everyone, kowa zai iya zuwa ya zo a bashi horo. Saboda horarwa irin abu ne mai kyau ga jiki, yana ƙara lafiya, yana in kana da ma wani cututtuka a jiki zai burning, zai ƙone su gaba ɗaya. Like for example, ko ni sanda na fara, na fara da rana ɗaya, kwana biyu, kwana uku da aka fara sai na irin zazzaɓi sai kama ni, sai irin na ce, sai na tafi na ce ba zan koma ba, ba zan dawo ba, ba zan tsaya ba, zan ci gaba ba. Sai can an jima sai irin bayan kwanaki haka sai na ga kai jikina ya fara nauyi a gida, sai ina jin kwaɗayin in koma in ci gaba da yi. So da na zo na ci gaba kuma sai na ga abin ya dawo normal, na koma ma na saba da shi, yanzu ban iya zama sai na yi.